Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Littafin Kara da Kiyashi na yau August 14, 2022, wato kashi na uku. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Littafin Kara da Kiyashi kashi na uku na yau August 14, 2022 za ku fara sauraro daga bakin ni Ismail Modibo a wannan page na littafin Mugun Nufi wanda yake Facebook. Ku danna follow na littafin Mugun Nufi a Facebook domin samun littafin Kara da Kiyashi da zarar an sake shi. Rubutu, tsarawa da karantawa ni Ismail Modibo ne kamar yadda kuka sani. Nambar wayana shine 09134295371. Zan maimaita 09134295371. Masha Allah, fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Mubarak ya iso gidan inda bayan ya gaisa da kowa ya yi requesting Asma'u ya tafi da ita ta ga gidansu a karo na farko. Asma'u ta shirya inda ta yi sallama da family nata don zuwa gidansu Mubarak. Tun a sannan ta soma jin canji wanda ta kasa fahimtar ya yake. Ya nake jin cewa kamar daga yau rayuwata za ta soma canjawa gaba ɗaya ya zuwa ga wani sabon shafi mai wuyan fahimta. To masu saurare, Asma'u na jin daidai yadda Michael yake ji. Shi kuwa Mubarak cike yake da farin cikin komai na tafiya normal a tsakaninsa da fiancée nasa wato Asma'u. Menene a ƙaddarar rayuwarsu? A nan ne muka tsaya a cikin kashi na biyu wanda yake episode fusion ne haɗe da kashi na 118 na littafin Mugun Nufi, yayin da a kashi na uku ɗin nan yanzu za mu ci gaba a yau August 14, 2022. Lokacin da Asma'u da Mubarak suka iso gidansu wanda aka rubuta Malik Mansion, wato sunan babansu, sai ta cika da farin ciki don tsarin gidan ya burge ta tamkar dai nasu. Tanƙamemen mansion ne, kusan ma a ce ya fi nasa Asma'u girma ko da bai fi shi ƙawatuwa ba. "This is our mansion," Mubarak ya ce ma Asma'u cikin murmushi. Asma'u ta ce, "Lovely." Suka shige ciki bayan gateman ya buɗe musu gate. A cikin gidan dukkanin family shirye suke don tarbar Asma'u. Lokacin da suka isa sai aka kaure mata da tafi da barka da zuwa, inda suka zazzauna aka tarbi Asma'u da abin taɓawa. Kafin Mubarak ya soma mata introducing family nasa ɗaya bayan ɗaya. Wannan ita ce mom ɗina Akuyande, sai step mom ɗinta, sai step mom ɗina Amina. Daga nan sai wasu tsala-tsalan 'yan mata guda biyu, kasi taurari ne su saboda haskensu, kyawunsu da cikar halittarsu. My sister Amber, my step sister Ambreen. Daga nan sai matashin saurayi wanda daga gani Mubarak zai ɗan girme shi. This is Azan, my lovely step brother. Idan na ce miki step ina nufin ki fahimta ne, amma mu a nan we are one family. Then wannan ya nuna ƙaramar yarinya kamar 10 years wacce take da matuƙar kyau kamar Balarabiya. My little step sister, cute angel Yasmin. So yanzu daddy ne ya rage baki gansa ba. Asma'u ta juyo ga Michael da Majid ta ce, su kuma waɗannan ba family ba ne? Kowa ya shiru kafin Mubarak ya wayin sai ya ce, "Oh sorry, family ne mana. Babban yayanmu kenan sunansa Michael, wannan ɗansa ne sunansa Majid. Mahaifiyarsa ne uwar gida Amarachi ta mutu, matarsa ma ta mutu, ta bar masa wannan yaron." Asma'u ta ce da mamaki, "Michael, Amarachi, wannan sunayen Igbo ne ai, Igbo Christians." Akuyande ta ce, "Eh, ai arna ko Inyamurai ne." Ta ƙarashe magana da rufe baki irin wai ta yi suɓul da baka ɗin nan. Asma'u ta dubi Akuyande ta ce, "Mom, I think kin ɗan yi mistake kaɗan. Babu daɗi mu riƙa kiran Christians da arnaku, don fa Allah ɗaya muke bauta ma. Mun bambanta ne a addini. Don haka ba shi ke nufin bambanci a tsakaninmu ba." Ta taho ga Majid da yake ta sakar mata murmushi, ta ɗauke shi. Wa keke kwano? Wato ma'anar haka, yaro ya kake? Majid ya ce cikin murna, "Adema mommy," wato ina lafiya lau. Michael ya ce cikin murmushi. Ya mere nwere kiya su Igbo?
So kin iya magana da Igbo? Asma'u ta yi murmushi ta dubi Michael. Enwere m nke isu naanị ntakịrị Igbo. Nakan iya magana da Igbo amma kaɗan. Kedu steeti i si? Daga wani state kuke? Michael ya ce Anambra State, Abagana. Asma'u ta ce, "Okay, nice meeting you." Michael ya ce, "Nice meeting you too." Dukkaninsu mamaki ya kama su gami da haushi, tsoronsu kada wani alaƙa na mutunci ya shiga tsakanin Asma'u da Michael da Majid. Especially da Asma'u take fahimtar language ɗinsu. Kuma ta kasance mace mai fahimta ne, ba ta nuna ƙyamansu saboda sun bambanta addini da al'ada. Asma'u ta ce a ranta, "Something is fishy. Da alama Michael da ɗansa ba sa jin daɗin rayuwa a gidan nan. To kan me? Saboda kawai sun bambanta a addini da al'ada? Lallai zan ma Mubarak magana." Daga nan aka ci gaba da hira da harkoki wanda Asma'u tana tare da Ambar da Ambreen. Sai dai hankalinta yana kan su Michael, ta lura ba su da sakin jiki a gidan, saboda haka ta shawarta ta fara tambayar Ambar da Ambreen. In tambaye ku mana, me yasa na ga kamar Michael da Majid ba su da sakin jikinsu a gidan nan? Ambar da Ambreen suka ce cikin sanyin jiki. Asma'u, mu kanmu ba yanda muka iya ne, an tilasta mana tsanar Michael Bai da Majid. Babu dalili da ya wuce addininsu da al'adarsu daban. Kuma abin haushin shine arzikinsu muke ci. Asma'u ta ce, kamar ya? Ambreen ta ce, Momin Michael Bai Amarachi, dadinmu ya fara aurowa daga Abagana. Babanta mai arziki ne sosai kuma ita kanta mai arziki ce. Dadinmu ya aure ta ba shi da wani kuɗi sai na rufin asiri kawai. Bayan auren ne ta ɗauki dukiyarta ta damƙa masa wanda da ita ne komai ya haɓakan masa. Wannan gidan da muke ciki da dukkan abin da ya mallaka dukiyar Amarachi ne. Daga baya ne ya auri iyayenmu da ake ta masa ƙorafin yana rayuwa da arniya. Saboda Amarachi bata musulunta ba har ta mutu. Bayan auro iyayenmu Amarachi ta rasu ba daɗewa. Michael ya girma ya ci gaba da handling dukiyar mamansa da taimakon dadinmu. Ya auro mata shi ma daga can Abagana ɗin wacce sunanta ɗaya da mamansa, wato Amarachi. Majid yana da shekaru 3 ta rasu, wato yanzu shekararta 3 da rasuwa. Mutuwar mahaifiyar Michael da kuma mutuwar matarsa lamura ne da suke cike da sirrika kuma suke da alaƙa da juna wanda dadinmu ma bai sani ba. Amma iyayenmu sun sani. Sun tsani Michael da Majid ba don dadinmu ba da yake taka musu burki da Allah kaɗai ya san mai zai faru. To masu sauraro, a dai cikin littafin nan mai suna Kara da Kiyashi, wanda yake spin off ne na littafin Sirrin Mugun Nufi ne, Ismail Modibo nake so mu tafi next week, wato 21 August 2022, a inda za mu ci gaba a cikin kashi na huɗu. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littattafan ni Ismail Modibo, specifically littafin Mugun Nufi da kuma spin off nasa, wato littafin Kara da Kiyashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.